Wayanda suke da dama, wayanda za su ba da gudunmawa, a tawo a zo a taimakawa wannan bawan Allah Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mu cicciɓa a samar da adawa mai ƙarfi wacce za ta kawo mana canji a rayuwarmu da mu da jama'a. Ina ɗaukan umarni kai tsaye daga gurinsa, a bisa wannan umarnin kuma da ra'ayin cewa duk inda ya bi za mu bi shi, muna bayansa cikin yardar Allah. Ni ma na yi rijista da jam'iyyar da ya rijista.
Da farko za mu so mu ji cikakken suna.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni dai sunana Abdullahi Ismaila Ƙwalwa.
Da me kake tafe?
Dangane da wani hukunci da na zartar a wannan ɗan taƙaitaccen lokaci da ya wuce, na shiga harkokin siyasa, kuma na shiga siyasa ta hannun jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yin hakan ya sa muna ta samun saƙonni daga gurin mutane da yawa suna bayyana goyon bayansu da yin haka ɗin. Kuma na ga ya dace mu yi amfani da kafofin da suka kamata don mu aika da mutane saƙonni na godiya bisa kyakkyawan fatan da suke da shi a kanmu, da kuma sanar musu cewa insha Allahu ta'ala za mu haɗa kai tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso akan tabbatar da abubuwan da suke kawo wa mutane alheri a cikin rayuwarsu, waɗanda dama can mun daɗe a cikin aikin gwamnati muna ba da gudunmawa akan samar da su. Kuma a gaɓoɓi da yawa mun sa hannunmu a wajen sadar da mutane da abubuwan arziki irin wanda ake tanadar musu.
Amma Ƙwalwa, mutane da yawa za su iya cewa ƙarin muƙamai da kuma ofisoshi da ka riƙe a hukumar da kai ritaya duk ka same su ne a lokacin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shin me yasa kenan baka bi tafiyarsa ba, ka ga dacewa ka bi shi jagoran naku, jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso?
Wato shi aikin gwamnati da muka yi aiki ne wanda yake ita kanta siyasa ta wannan a ƙarni muna aiki ta zo ta tarar da mu. Aiki mun fara shi tun 1988, tun zamanin soja. Saboda haka ba za a alaƙanta muƙaman aiki waɗanda suke dama muƙamai ne da ake zuwa a riske su na ƙa'ida a danganta su da wata siyasa ba. Duk da yake dai cewa kowa da ya yi aikin gwamnati yana da labarin da zai iya bayarwa na hawa da sauka, amma yanzu ba shi muke so mu mayar da hankali a kai ba. Muƙami na aiki shi kansa ai an yi gwagwagwa iri-iri, kuma alhamdulillahi mun yi aiki shekara 35, mun yi mun gama lafiya, mun jingine shi. Ita siyasa kamar extension ce, wato bayan ka gama aikin gwamnati in kana da sha'awa yana da kyau ka zo a ba da gudunmawa da kai, domin ya zamanto ka ba da gudunmawa a wani mataki wanda yake ba na aikin gwamnati ɗin ba. To wannan shi ne. Amma idan ka danganta hawa muƙami na aikin gwamnati da kuma siyasa, to sai ya zamanto ma mutane ba za su gane ba, saboda shi muƙamin siyasa daban, muƙamin aikin gwamnati daban.
An gano hotunanka a cikin watan Ramadana da ya gabata. Shi jagoran ku naku Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗora maka jar hula a kanka. Kuma a halin yanzu shi jagora yana jam'iyyar ADC, kuma har yanzu ba a ji wani sanarwa daga gare ka ba. Shin ka koma jam'iyyar ADC ɗin ko kuma har yanzu kana nan a NNPP ɗin taka?
To alhamdulillah, kamar yadda aka sani gaskiya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya karrama ni, ya mutunta ni, ya girmama ni. Kuma a halin yanzu ni caucus member ne ni na tafiyarsa, member ne ni na caucus. Sannan kuma kasancewa ni na member ne ni na caucus, ina ɗaukan umarni kai tsaye daga gurinsa, a bisa wannan umarnin kuma da ra'ayin cewa duk inda ya bi za mu bi shi, muna bayansa cikin yardar Allah. Ni ma na yi rijista da jam'iyyar da ya rijista, ita ce a African Democratic Congress. Ni yanzu member ne ni already, ina da kati na.
Takarar gwamna. Akwai raɗe-raɗin cewa za a ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna takarar gwamna. Kuma akwai ire-iren ku wanda kusan tun 1999 aka ɗan gano hangen ku, kun ɗan leƙa ɓangaren na siyasa, duk da dai ba ku fito kai tsaye ba. Ga kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, wato Comrade Abdulsalam Gwarzo.
Shin ya kake ganin abin? Za ku yi mubaya'a ku tafi da shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wanda ya ba ku wahala a zaɓen da ya gabata?
To ai da Nasiru da Comrade duk gaba ɗaya jijiyar mu ɗaya. Nasiru in ka binkita tarihinsa za ka ji cewa a Hospital Management Board ya ajiye aiki kamar yadda na gama. Sai riga ni ajiyewa iya shiga siyasa. Saboda haka abokin aiki na ne kuma abokinmu ne, tare muka tashi. Comrade tare muke da shi a Nigeria Labour Congress tun asali, ya ajiye da wuri ya shiga siyasa. Saboda haka ni a tsarin siyasa duk abin da Kwankwaso ya ja yanzu shi za mu yi. Abin tun da yake ba yadda za ka shiga harkar siyasa ka ce baka da wanda yake maka jan gora. To wayannan guda biyu ni a gurina duk abin da Allah ya kawo a ƙarƙashin tafiyar Kwankwaso za mu karɓe su.
A taƙaice dai kenan a taƙaice dai kenan in Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗaga hannun Dr.
Kowane
Nasiru Yusuf Gawuna za ku zaɓa.
Duk wanda ya ɗaga za mu yi ƙwarai da gaske 100%. Duk wanda ya ce
Akwai raɗe-raɗe da ake yi akan cewa shi jagoran naku ba zai samu takara ta shugabanci ba ko ma mataimakin shugaban ƙasa ba a ita wannan jam'iyyar taku. Shin za ku ci gaba da zama a wannan jam'iyyar duk da haka?
To ai shi Kwankwaso idan takara kawai yake nema, ai ba zai je ya haɗa kai da waɗansu kawai ba, sai ya ɗauko ƙaramar jam'iyya ko YPP ko wani abu ya zo yi. Ai so ake a haɗa kai yanzu a yi opposition, wato adawa wacce take mai ma'ana, wacce take ita kanta ƙaƙƙarfan abu ce a dimokuraɗiyya, domin a yi maganin wannan shirman da ake yi na tattalin arziki, a inda za a taso daga siyan mai ₦100 da wani abu a koma siyan mai ₦1,300 da wani abu a lita ɗaya, a lokacin da ake ba mutane mafi ƙarancin albashi ₦70,000. A wannan lokaci da aka samu kai a ciki, tun da ake babu wani lokaci da shugaban Najeriya ya taɓa kallon 'yan Najeriya ya ba su haƙuri. Yanzu maganar rashin tsaro, tun daga maganar kidnapping zuwa wannan banditry ɗin da ake tashin gari guda, tun da aka fara yau shekaru 3 nan da zuwan wannan gwamnatin ta tarayyar Najeriya, abun ba baya yake ba, gaba yake. Kuma wannan shiya tamu ba mu da inda za mu je, ita ce shiyar mu. Sannan kuma mulki shine yake kawo mutane alheri, shine yake gyara rayuwarsu. Kuma gabaki ɗayan mu da muka rayu mun ga yadda waƴansu suka riƙe mu tsakani da Allah, ya zamanto zaka tashi daga nan akwai motar dare zaka ɗauka ka wayi gari a Legas da safe. Lokacin titunan ma ba su kai kyan haka ba, amma awa 12 ne, 6 na yamma ake tashi, ƙarfe 6 na safe 'yan kasuwa suke zuwa Legas su je su siyo abin da za su siyo, waƴansu su biyo mota da yamma su dawo, I mean da yamma su dawo su kuma biyo motar dare su dawo washe gari su wayi gari a Kano. Wannan abu ne da 'yan kasuwa sun san an daɗe ana yin sa shekara da shekaru. To yanzu tituna sun lalace, hanyoyin babu tsaro, sannan kuma mutane ba abu a hannunsu, ba sana'a, ba security. Saboda haka abin da nake so ne amfani da wannan dama ne kira ga wayanda suke da dama, wayanda za su ba da gudunmawa, a tawo a zo a taimakawa wannan bawan Allah Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mu cicciɓa a samar da adawa mai ƙarfi wacce za ta kawo mana canji a rayuwarmu da mu da jama'a. Ya zame mana wajibi zamanto akwai abin da za a iya nuna a ce da hannunmu aka haɗu aka yi shi domin kyautata rayuwar mutane. Wannan shine abin da magabatanmu suka bari a baya ake alfahari da shi kuma yake amfanar da mu.